Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi ikon al'umma ko jagorancin wata al'umma, ya sauƙaƙa musu, ya tausaya musu, ya agaza musu, ya Allah ka tausaya masa, ka agaza masa. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara da cewa duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi jagorancin al'umma ko mulki ko wani shugabanci, ya tsananta wannan al'ummar, ya zalunce su, ya cutar da su, bai musu adalci ba, shi ma Allah ka cutar da shi, ka matsanta masa, kai maganinsa, ka kuma saka al'umma. Saboda haka muna addu'a, muna roƙo Allah subhanahu wataala, muna tawassuli da wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shugabannin Najeriya, wannan mulkin da suke mana, in dai adalci ne, jin kanmu suke, tausaya mana suke yi, ƙoƙari suke akan yadda za su saita mana rayuwar mu ta daɗi, mu ji sauƙi, to Allah ka ji kansu, ka tausaya musu, ka agaza musu, kuma ka yi riko da hannayensu. Allah Ubangiji, idan kuma cutar mu suke, zaluntar mu suke, ba sa ƙaunar mu, ba sa so mu ji daɗi, ya Allah ka cutar da su a irin cutarwa da ta dace da su. Allah ka gurguza su, Allah ka hana su jin daɗi, Allah ka tarwatsa su, Allah ka yi mana maganin su, Allah ka yi fata-fata da su, ya Allah. Allah ka haɗa su da cutar.